Arewan nan dai wanda ita ce ainihin musabbabin dalilin zaman lafiya da haɗin kawunan mutane a Najeriya, arewan nan dai da aka raina. Arewa ce kaɗai za ka zo daga ko daga wani ɓangare ka zo, ba ɗan arewa ba ne kai, ka zo ka zaune gari ka ji daɗi, a ɗaga fili ka saya, ba ka da kuɗin da za ka cika kuɗin filin, a ɗaga ma ƙafa, a lalace ka biya kuɗin, ka zo gini makota a taya ma a yi wane ne, ka zauna cikin mutane babu tsangwama, babu kyama, babu wulakanci. Ba kasafai ma za ka ji wani ya ce maka baƙo ne kai ba. Arewan nan dai. Kuma ni ina alfahari da haka. Ina alfahari da haka. Na gode Allah da hakan ya kasance. Mai sauraro da mai kallo, ka jaraba wannan abin da na yi a wasu ɓangarorin na Najeriya a matsayinka na ɗan arewa. Ka ga bambanci, ka ga ƙabilanci, ka ga tsangwama da wulakanci, da raina asali. Waɗannan jawaban da nake ba ina yi ne in kawo rarrabuwar kawunan mutane ba, a'a. Ainihin faɗakarwa ce nake yi domin mutanen da suke yin wannan abin su farga. Kasan an ce, masu iya magana suka ce, wani lokaci in kana tare da makaho kana ce mishi, ka ce da shi kana ganin shi, sai dai ya ce maka, "Eh, na san kana gani na," amma inda za ka san bai yarda kana ganin shi ba sai ka taɓa shi ka ce, "Wane?" Sai ce, "Ashe dai kana ganin nawa da gaske." To wannan shimfiɗa ce nai domin waɗanda suke jin harshen Hausa su kira 'yan uwansu, su gaya musu, su faɗa musu abin da ake ma mutanen Arewa bai dace ba. Mutumin Arewa ne za ka zo bai san ka ba, bai san inda ka fito ba, wallahi ya rungume ka hannu bibbiyu. Wani lokaci ma har ya ci zarafin mutumin Arewa ɗan uwan shi saboda wani abu ya shiga tsakaninka, saboda mu Arewa an san mu da kara. To yau an wayi gari, abin nan da ya jawo karan nan da rufin asirin nan da sanin ya kamata nan shi ne tarbiyya. To yau tarbiyya tana neman ta kucewa Arewa. Kusan wasu iyayen yanzu suna tsoron tsawata ma 'ya'yansu. Ba za su iya tsawatar ma 'ya'yansu ba saboda suna gudun abin da zai biyo baya. An wayi gari wasu 'ya'ya mata saboda halin da ake ciki suke kawo abin da za a ci a gida. An wayi gari wasu 'ya'ya maza ba a san aikin da suke ko na fari ko na baƙi ba, suke kawo kuɗin da za a ci abinci a gida. Kuma ba za a iya tambayansu ba saboda ana gudun ɓacin rai. Shin ina tarbiyyar nan, me ya samu tarbiyyar nan da muke da shi a Arewa wanda ya sa muka fita daban da sauran al'umma?